Jan takalmi. A wani lokaci an yi wata yarinya mai suna Karen, tana zaune ne tare da iyayenta, ta kasance cikin tsananin talauci da ko takalmin sawa ba ta da su. Tana sa wani takalmi ne na katako wanda babanta ya yi mata. Takan ji ciwo da takalmin duk lokacin da ta sa. Mahaifiyarta sai ta kamu da rashin lafiya. Karen ta tsaya tana kulawa da babarta yadda ya kamata. Wani lokaci tana dawowa gida sai ta tsinci wani takalmi ja a cikin kwalinsa. Karen sai ta tafi gida da wannan takalmin tana ta farin ciki, amma babarta sai bata ji daɗin ganin wannan takalmi a hannunta ba.
Karen, kada ki sake ɗaga abin wani a hanya. Na wani ne kuma wannan sata ne. Yanzu wani na kan neman jan takalman nan a hanya.
Umma, su ma su kiyaye, mutum da kayansa ya adana.
Oh Karen, kada ki zama da taurin kai ‘yarta. Na san ba mu da kuɗi kuma ba zan iya siya miki takalma masu kyau ɗin nan ba. Amma talaucinmu ba zai sa mu yi abun da bai kamata ba. Ki gaya min wai ba za ki ƙara sa takalman nan ba.
Ran Karen ya ɓace, amma ba za ta iya ƙin bin umarnin mahaifiyarta ba, sai ta yi mata alƙawarin da ta buƙace ta ta yi. Karen dai ba ta daina tunanin takalminta ba.
Mama ba ta gane ba. Ai ba wanda yake so takalmin, shi yasa aka jefar da su a kan titi.
Bayan mako ɗaya sai maman Karen ta rasu, Karen ta damu ƙwarai. Lokacin da ake bikin birne maman Karen sai Karen ta sa wannan jan takalmin. Kowa sai kallon ƙafar Karen yake, Karen sabgar gabanta kawai take. Lokacin da ake bikin birne maman Karen sai ga wata tsohuwa mutuniyar kirki ta biyo ta wurin akan amalankenta za ta wuce gida. Lokacin da tsohuwar ta fahimci Karen marainiya ce, sai ta yi shawarar ta ɗauke ta ta raine ta.
Wannan marainiya, biyo ne mu tafi. Zan baki gidan da zaki zauna kuma zan baki abincin da zaki ci. In kina so rayuwarki ta yi kyau sai kin dage da neman ilimi. To, wane irin takalmi kuma kika sa? Me yasa kika sa su lokacin jana'izar ummanki? Ba su da kyau. Cire su. Sam, ina son su. Nawa ne. Maza cire su. Zan baki wasu takalmi masu kyau da zaki saka.
Tsohuwa ta matsawa Karen da ta cire takalmin. Karen ta damu sosai da matsawa da matar ta yi mata. Tsohuwa ta kasance ba ta taɓa haihuwa ba, sai ta riƙe Karen hannu biyu kamar 'yar da ta haifa. Ta ba ta ɗaki, ta ba ta kaya da za ta sa, ta kuma ba ta takalmi amma kore. Karen ba ta ji daɗin rashin takalminta ba, kullum cikin tunaninsa take.
Ban san me yasa kowa baya so ya ganni da takalmina ba. Ba ruwana da kowa duk lokacin da na yi ra'ayi sa kayana.
Bayan shekaru Karen ta girma ta zama kyakkyawar budurwa. Duk da girman da Karen ta yi amma ba ta daina girman kai ba. Karen yarinya ce bauɗaɗɗiya.
Ba ni so wannan abincin, ni shinkafa nake so. Amma na riga na girka wannan abincin. Ya yi daɗi, kun dandanawa ki yi mana. To ai gara in zauna da yunwa.
Tsohuwa ba ta so Karen ta zauna da yunwa, takan yi mata duk abin da take so. Karen tana daɗa girma sosai, sai kayan jikinta suka yi mata kaɗan. Tsohuwa ta fahimci sai ta sake wa Karen kayan sawa da takalmi. Shigarsu shago ke da wuya, sai Karen ta ga wani takalmi ja yana ta ƙyalli.
Wai wai, wannan takalman kamar nawa lokacin ina yarinya, ina son su. Oh, jan takalmin kuma. Karen, ki dai ɗauki wanda za ki riƙa sa kullum. To idan kuma za mu je bikin mutuwa fa, Ba a son jan takalmi lokacin bikin mutuwa, rashin girmamawa ne. Gashi kuɗina sun ƙare, ba zan iya saya miki takalma kafa biyu ba, in ba haka ba za mu taka gida. Gashi kuma kafafuwa na ciwo suka, ba zan iya takawa ba.
Amma Karin murna kawai take da jan takalminta, ba ta ma ji abin da tsohuwa take faɗa ba.
Ba damuwa ta ba ce, ni dai su nake so. In ba ki saya min su ba, to haka zan riƙe yawo ba takalmi. Iyata, iyata, kar ki zama mai taurin kai. Wannan zai iya jefa ki cikin masifa.
Karin ko a jikinta, dole haka tsohuwa ta sai mata jan takalmi da kuma baƙi. Kuɗin tsohuwa sun ƙare, gashi za su dawo gida. Haka tsohuwa ta ƙaraso gida a durƙushe saboda gajiyar da ta yi. Karin nishaɗi kawai take abinta, ta manta da ciwon ƙafa da tsohuwa take fama da shi. Washe gari tsohuwa sai aka gayyace ta zuwa bikin mutuwa.
Karin, za mu je bikin mutuwa cikin gari. Amma kar ki sa wannan jan takalmin, rashin girmamawa ne.
Karin ta shiga ɗaki ta kalli baƙin takalmi, ta kuma koma ta kalli jan takalmi, kawai sai ta saka jan takalmin. Sai ta saki sikel ɗinta har dunduniyar ƙafa don ba ta so tsohuwa ta ga ta saka wannan jan takalmin. Duk da cewa waɗanda suka halarci bikin wannan mutuwa suna kallon ƙafar Karin, an yi ta gulmarta saboda rashin girmama mutuwar da ba ta yi ba. Wani daga ciki ya gaya wa tsohuwa abin da ya faru. Tsohuwa ta damu sosai, ta kama hannun Karin ta yi waje da ita.
Habba, yar na nan, menene haka kuma? Na ce da kai kar ki sa wannan takalmin. Wace irin mai kunnen kashi kike? Amma dai takalmina ne, zan sa shi a duk inda nake so.
Ashe wani tsohon soja ya ji duk abin da yake faruwa. Sun tafi za su hau amalankensu, sai tsohon soja ya tafi zuwa gurinsu ya tsuguna ya raɗa wa takalmin.
Ka zama mai taurin kai kamar yadda kake idan uwar ɗakinki take rawa.
Tsohon soja sai ya shafa ƙafar Karin.
Haba yallaɓai, me kake yi? Me ke tsaye?
Oh, ni dai na ga sha'awar kyakkyawan takalmin rawanki ne. Ke kina da kyakkyawan rawa.
Karin sai ta ji daɗi sosai, ta yi ta ƙoƙarin ta nuna soja dama fa ita gwana ce a wajen rawa. Sai ta riƙe ƙugu ta ɗan fara taka rawar don ta nuna masa.
To fa, wayyo, me yasa na kasa daina rawar? Kafafuwana sun kasa daina rawa. Me yake faruwa da ni? Karin, me kike yi? Ki dawo nan.
Karin sai nesa take daɗa yi da amalanken. Takalmi ya zama mara ji shi ma, bai saurari tsohuwar ba. Takalma suka ja Karin daji can kan wani dutse, suka yi ta tiƙar rawa har Karin ta gaji tilis, ƙafafuwanta suka fara ciwo. Haka ta zauna ba bacci ba abinci, ta rasa tsohuwa a kusa da ita, ga kuma gadonta da ta rasa. Haka ta zauna a nan dajin ta yi ta rawa ba dare ba rana.
Wayyo, dama wani ya zo ya taimake ni.
Ganin ba wanda ya zo ya taimake ta, sai ta tsorata. Can cikin kurmin daji takalman suka kai ta, ƙafafuwanta suka gaji ciwo, suka fara yin ciwo. Daga ƙarshe Karin ta yi iya ƙoƙarinta ta yi nasara wajen cire takalmin, amma da duk da ta cire takalmin ba su daina rawa ba. Ta gaji, ta yi raunin da ba za ta iya tsayawa da ƙafarta ba, dole sai ta dogara da sanda.
Wayyo, ina son in je gida. Gashi kafata na man ciwo.
Karin ta isa gida a daddafe, tsohuwa murna ya rufe ta da dawowar Karin. Ta ba ta abinci, ta ce ta je ta huta. Washe gari Karin tana so ta je kasuwa, ta fito waje, amma tana fitowa sai ta ga takalmi a ƙofar gida yana ta tiƙar rawa. Ganin takalma a ƙofar gida suna ta tiƙar rawa, Karin sai ta kasa fita daga gida. Tsohuwa da Karin suka yi ta mamaki ganin takalmi a ƙofar gida yana ta rawa.
Karen sai ta fahimci wannan masifa ita fa ta jawo kanta.
Ba zan iya barin gida ba. Da na sani da ban zama mai taurin kai a rayuwata ba. Na kasance mai taurin kai kamar wannan takalmin. Ba zan iya barin gida ba. Yanzu na zama abin tausayi. Menene riba ta? Oh yata. Me ya zaba ki addu'a wannan takalmin asirin naki ya bita ba? Ai inda da gaske kike. Idan kika yi addu'a, ai addu'anki zai karbu.
Karen ta shiga addu'a ba dare ba rana. Lokacin da ta buɗe idonta sai ta yi mamakin ganin soja a gabanta.
Yarinyata, na yi farin ciki da kika ɗauki darasi. Yanzu ta'addancinki ya rage, na san yanzu kin ɗauki darasi.
Gama maganar su ke da wuya sai suka ga soja ya ɓace, takalmi shi ma sai ya ɓace. Karin da tsohuwa sai murna ta kama su kuma suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi da zaman lafiya. Karin sai ta mai da hankali kan karatu ta manta da maganar jan takalmi.
Kada ku zama yara masu taurin kai. Yakan jefa mutum cikin masifa.